Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda yake zagayawa gidajen ma'aurata domin ganin halin da suke ciki a wannan lokaci, domin a samo hanyoyin da za a bi domin a magance ta hanyar ba su shawarwari ko kuma yi musu nasiha akan wasu al'amura musamman da suke faruwa na ƙalubale a gidajen auren. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan kasance da ku a wannan lokaci. A wannan rana filin namu muna tare da ɗan uwa abokin aiki ne, Yahaya Bala Fage, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Malam Yahaya, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
So wa alaikum salam wa rahmatullah. So Malam Yahaya, a wannan satin filin namu zai yi duba ne akan yanda saurayi da budurwa tun suna gida suke gina rayuwarsu akan ƙarya, ko kuma in ce tubali akan ƙarya, wanda har ta kai su ga sun yi aure, kuma sai bayan sun yi aure sannan su gane ƙarya suke yi wa juna a wasu al'amuran, wanda kuma hakan daga lokacin da suka fahimci, ko ɗaya daga ciki ya fahimta, ko ita macen ko shi namijin, to za ka ga a wannan lokacin aure zai fara samun tasgaro. Daga wannan lokacin ƙalubale zai ta faruwa a cikinsa. Idan aka yi rashin sa'a ma auren zai iya mutuwa a wannan lokacin. So ya kake kallon wannan abu?
To, jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda kika ɗauko wannan maudu'i, kika ce saurayi da budurwa a yi ƙarya, wannan abu har a kai ga aure. To tabbas, tabbas duk wanda i sake yi wa budurwa ƙarya ko wacce ta sake ta yi wa saurayi ƙarya, tabbas, tabbas ba za wannan aure ba zai gina akan albarka ba, zai albarka ba har sai an dawo an tuba. Sannan wannan aure ba za a ji daɗinsa ba. Tunda Khadija, kai wane ne? Ke wace ce? Kawai dan an ga wani ɗan adam abokin halitta, kina musulmi, yana musulmi, a ce wai wani abu na rayuwa, wani abu na decoration, hallucination kenan, wani abu na ado, wai sai an yi ƙarya a kansa. Ba gashin wance, a ce sai an yi kitso irin na wance. Ba gidanku ba, ki ce nan gidanku ne.
Tabbas.
Kai ba kayan sawanka ba ko ba abin hawanka ba, ka ce naka ne. Ba haka kake samu ba a kasuwa, ka ce haka kake samu. To ita bare mace yanzu, alal misali yanzu saurayi ya ga budurwa, ya ce mata ai kaza da kaza ina son ki kaza da kaza, labari ya kai har ya ce a Singa yake ko a wata hamshaƙiyar kasuwa yake a ƙasar nan ko canji yake, wata ma'aikata yake, waye waye shi ma'aikacin kaza ne, ya zo i zura ƙarya.
Na'am. Ko a irin hamshaƙiyar wata ma'aikata.
To ita wanda kai ko waye ma duk wanda kake wa fa ƙarya ka sani a yanda kake faɗar zancen nan shi wannan matakin yake ɗauka, yake ɗaukar ka, yake kai ka can. Yake hango ka ce wannan fa tab wancan su sun tafi Allah ya sa mu a danshin ku. Shi a haka duk wanda kake wa ƙarya ne a wannan ajin yake hango ka.
Tabbas. Tabbas.
To kai yanzu wacce za ka aura za ku hayayyafa, za a samu ake neman kowa fa so yake samu zuri'a ɗayyiba. Ba kowa ba burin shi ba ne ya haifi ɗan iska. Kowa ba burin shi ba ne ya haifi ɗan shaye-shaye ko 'yar iska ko karuwa. Kowa burin sa ko ɗan iska ai. A yanzu ko maci amana burin sa ya alaƙa da wanda baya cin amana.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ko maci amana zai yi buɗe waje shago ko kuma wani abu, burin sa sai ya ce wanne yaro ne aka tabbatar da amanarsa a kashi zan buɗe kamfani zan buɗe shago.
Amanarsa. Tabbas.
To kowa burinsa in zai haifi ɗa Allah ya bashi ɗa nagari.
Tabbas.
To kai da kake son ka samu wannan ginin wannan foundation ɗin a rayuwarka, ina kai ina zura matar da za ka aura ƙarya. Ka je ka kai karan kanka ka yi ƙarya.
Tabbas.
To kai da ka je kai wannan ƙarya ka zo ka ce kai a wata ma'aikata kake, kai a wata kasuwa kake, a daidai wannan ajin za ta saka. Kuma in ka haɗu da wacce take da yawan buƙata, kai ko baka haɗu da wacce take yawan buƙata ba, ana nan ana nan sai an faɗi wani abu da ya fi ƙarfinka.
Tabbas.
Ana nan yanzu ka zo ka ce kai ai da kai da gwamna haka kuke. To ana nan wani abin zai taso ta ce saurayinta haka suke da gwamna. Sai a kirawo ka, kai kuma dama ƙarya kake.
Tabbas.
Sai a ce da Allah ka ga ɗan uwanmu ne aka kama, ka zo ka shige gaba. Sai ka ta nuƙu-nuƙu, ka ce wai busy, ka ce me, ka ta haka gudu.
Tabbas.
Haka dai sai an gano kai maƙaryaci ne. Ita ƙarya ma tun a soyayya gaba ɗaya bata dace ba. Kar ka sake kai mata ƙarya. In dai mace tana son ka, in ko me ka faɗa mata za ta yarda da kai. In dai kina son shi, ko me i gaya miki na gaskiya, ki yarda ki ɗauka a haka ƙaddara ce. Shi yin kuɗi ko ɗauran wani mai kuɗi, ai duk dama ƙaryar ta taso ne a haka.
Tabbas.
Iya jin tsoro ne Khadija ya ce shi talaka ne a ce ba a son sa.
Mm.
Ko? To kuma wannan ai nufi ne na Allah.
Tabbas.
Ba ita yanzu da ka ga mata wannan ƙaryar ta yi fa kai ka ga babanta ba mai kuɗi ba ne. To ta ƙi babanta?
Tabbas.
Ba ta ƙi babanta ba.
Ƙwarai.
Kuma sai kai za ta ƙi? Ne addu'a ake Allah ka na gari, kuma kai da ka zo sai kai ƙarya, sai aka ɗauke ka a ajin.
Ƙwarai. Allah ya. Tabbas.
Sai aka tafi, aka tafi, aka tafi Khadija aka yi ƙaryar har aka je auren.
Kuma za ka ga har taƙama da tunƙaho ita wannan budurwar tashi za ta ringa yi, ai ni saurayina kaza ne, ita kuma duk ashe.
Mm, mm. Da i Allah sarki i yana da waye, yana da ina ashe nan a haifan ko ne. To ni gaskiya ina tunanin duk wanda zai yi aure, ga masu auren fa, ga ma wanda za su yi auren, amma waɗanda kawai dama 'yan sharholiya ne, to dama zai miki ƙarya.
Tabbas. Mm. Mm.
Nana, ni ina tunanin tun farko su matan su suke fara ba da hanya ake musu ƙarya.
Ƙwarai da gaske.
For example, misali, a ce yanzu duk wanda ya zo wajenki, duk wanda ya zo wajenki ya ce zai zance da ke, sai ki ce to ina maraba, amma ba ni nake da kaina ba, ina da na gaba da ni.
Mm.
Ko rannan na yi wa yara bayani da na zo ina musu wani bayani.
Mm.
Na ce duk wanda ya zo wajenku ku ce ba ku kuke da kanku ba, akwai na gaba da ku. Ko?
Mm.
Ta inda akuyar gaba ta sha ruwa, nan ta baya take sha.
Tabbas.
Sai ku ce akwai na gaba da ke, a je a same shi a faɗa masa.
Mm. Tabbas.
Ko?
Mm.
Dama ga ƙa'idar addini, la yakhdabu rajul ala khadibata akhi.
Kiɗi mata aki, tabbas.
Kada ɗan uwan ku ɗayan ku yayi nema akan neman ɗan uwansa, amma yaga wata tana da sa.
Mm. Hatta ya kaɗi bulka, hatta ya kaɗi wa ƙabulau.
Ya sai ya daina ko ya ma izini ka zo, amma yaga wata tana da saurayi ya fi nawa.
Mm. Tabbas.
Ita mai farin jini.
Ƙwarai.
Baƙin jini kenan. Alal misali Nana, duk wanda izo zance da farko sai ki ce mai ya je ya samu na gaba da ke, mahaifi ne ko yaya ne ko wani ƙanin mahaifi ne. To duk wanda izo da nufin gaskiya auren zai yi.
Tabbas.
Wallahi ya ji wannan furucin a bakinki.
Wal tabbas.
In dai auren zai yi, wallahi zai tabbatar da cewa shi fa wannan ya samu mata.
Tabbas.
He know what he is doing. Ta san me take yi.
Ƙwarai. Ko da kuwa da niyyar ƙaryar ya zo.
Eh, ko da ƙarya ya zo, eh, ko maƙaryaci ne, ita ce, eh to Allah ya saka da alheri, na ji daɗin wannan zancen, amma ka san ai mu ba mu muke da kanmu ba.
Tabbas.
Akwai na gaba da mu.
Tabbas. Mm. Mu ba ma a kula saurayi sai an fara tambaya izini.
Kar kawai a ga ina sai yawa, amma yanzu ba matsala ba ne ba, ba wani abu ba ne, ka je ka samu babanmu ka masa bayani za ka fara zuwa wajena.
Mm.
Eh, in maƙaryaci ya yi ɗum da to ai abin da zai iya, yanzu zai iya tarar ki ya gaya miki duk abin da yake so, amma bai isa ya samu babanki ya gaya mai wannan zancen ba.
Tabbas.
Saboda ya san kwanan zancen, ya fi sanin duniya ne ko ya fi sanin yadda rayuwa take.
Tabbas. Ƙwarai. Tabbas.
To ba zai iya gaya mai wannan ba. To in kika masa haka, inda gaske yake, sha Allahu za ki ga ya je ya samu babanki. Amma ba duk da haka ma ba ana samun na ƙarya, maƙaryacin fa akan yaudara.
Tabbas.
Sai ije fa ko ƙarya yake wallahi sai je a tattara, sai da yanzu har iyayen ƙarya ake yi.
Sai ya je ko ƙarya yake.
Sai mutum kawai ya haɗa wasu yara da su sha babban riga.
Ya haɗa.
Yara wallahi yara akwai abokinmu wallahi shi haka ake, sai har wani ɓallar goro yake za a je tambayoyin aure har da shi a je. Ko budurwa bai da ita ba. Kai. To wallahi dai amma in dai mutum ya zo miki da wannan logogin da farko ki ce fara samun mahaifinki.
Gaskiya.
To in sha Allahu kin san ƙaryar da zai miki bai sai mahaifinki ba. To ana nan, ana nan, ana nan take takensa in kika gani duk abin da kika ji ya faɗa miki a zance wanda ya wuce tunanin ki, samu mahaifiyarki ko mahaifinki ki gaya masa.
Tabbas. Mm. Mm.
Ki ce baba wanda yake zuwa wajena ya ce zan raka shi gidan yayarsa da ke unguwa kaza.
Mm. Kuma babu kunya barin ma mahaifiya.
Eh ba kar ki kunya.
Ita ce wannan.
Eh kar ki ji kunya faɗa.
Tabbas. Duk wani sabon abu da ya zo mata da shi ta faɗa wa mahaifiyarta.
Ki cire wannan kunya dan rayuwarki ake ginawa. Ki faɗa eh, eh.
Shi yasa ai kaga ake son iyaye mata su zama ƙawayen 'ya'yansu.
Mm, mm. Ki zama kamar ƙawaye a wani lokaci.
Idan namiji ne shi ma ya zama aboki ga mahaifinsa.
Mm, mm, eh yauwa.
Ki same ta in ya zo miki da wani sabon tunani wanda kike dan jin yana miki yawo a kai, tunda ke yarinyar arziki ce.
Mm.
Duk yarinyar arziki aka zo aka kawo mata wata magana da bata saba ji ba, sai ta ɗan ji abin lau lau.
Mm. Mm.
Da dai ka san sheɗan sai a hankali, sai mutum ko in je ko kar in je, haka dai. To duk lokacin da izo miki da irin wannan abun, da Allah za ki raka ni gidan iyaye na kaza, gidan kaza ɗina za a gaisa, sai ki ce to ba matsala, zan faɗa wa mahaifinmu in zai bari.
Tabbas.
Eh, kin gane?
Mm.
Ko ki gaya saurayin ko ki fara zuwa ki shawarci mahaifinki, abin da ya faɗa sai ki faɗa masa dole.
Mm. Mm.
Kai wallahi yayin da kika ce to zan faɗa mahaifinmu in ce zan raka ka gida kaza, zai ce kin ga abin maganar. In maƙaryaci ne.
Tabbas, in dai maƙaryaci ne tabbas, ko kuma da wata manufar yayi hakan.
Eh, zaki ya ce a eh, zai ce kin ga abin maganar, shi kenan an fasa. Ba shi kenan ba tawan sai a wuce.
Mm.
Da ya san dama ba gaskiya ce ta kashi ba.
Tabbas. Na'am.
To duk irin wannan ƙarerayin ne wani saboda iya kawo miki tsiren 400 da soɓo da na 100 yana baki, yana sa miki katin ₦100.
Mm.
To wai shine in ya ce zo ai kaza, zo ki raka ni kaza, zai miki ɗinkin sallah, sai kawai ki bi saurayi, ke ga ki kin zo barbaɗa duniya.
Tabbas.
To duk irin wannan abubuwan shi yake wanda ko daga an ga mutum da mashin shi kenan kawai an a tiƙu da ƙasa. Na ga ana nuna mana lokaci, yaya lokacin ne?
Na'am. So masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan Matashiya TV.
Mm.
Inda a yau muke tattaunawa akan maza da suke yi wa mata ƙarya kafin lokacin aure, ko kuma su matan suke yi wa mazan ƙarya, wanda kuma har ta kai ga an yi aure hakan kuma ya zama ƙalubale.
Mm. Mm. Mm.
Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora. Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'yar cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a kan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. So Malam Yahaya, muna cikin jawabi sai lokacin break yayi.
Mm.
So mun ɗauko batutuwa masu muhimmanci.
Mun ɗauko batu mahimmanci, tabbas kin ga akwai lokacin ɗan da akwai
So yanzu kuma tabbas waje mu anshi saƙon talla ba.
kin ga kowa da lokacinsa ai haka duniya take.
Tabbas.
Shi lokaci abu ne mai tsada kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Asr.
Ƙwarai.
Allah yana rantsuwa da lokaci ko da zamani.
Mm. Na'am.
To yanzu dai Nana, in baki manta ba, mun ɗauko game da mata yanda ya kamata in sun je, in saurayi ya zo musu, yanda za su karɓe shi.
Na'am. Mm. Mm.
To su ma ga mazan mana kar a ce an tauye mu, kan mu ma mu tauye kanmu ma ko?
Mm, mm.
Kai ma ai akwai irin kaifiyar da yarinya za ta zo maka da irin yarinyar da ya kamata ka zaɓa.
Mm.
Ba wai duk da dai ba maudu'in ƙarya muke a kai kin ga.
Mm.
To.
Amma ai kai ma akwai irin yadda yarinya za ta zo maka, za ka tabbatar da wannan maƙaryaciya ce. Tunda ma dai gashi na a hadisin Abu Huraira daga Bukhari, Annabi ya ce tunkihul mar'atu li arba'a limaliha ko wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha.
Mm. Maliha ولحسبها ولجمالها ولدينها.
Ana auren mace dan abubuwa huɗu: dan kuɗinta ko dan nasabarta ko dan kyanta ko dan addininta. Sai Annabi ya ce fadfar bi zati din, ka karkata da ma'abociyar addini.
Mm.
Annabi sai ya ba mutum shawara. Wasan shawarar Annabi kuma gaskiya duk wanda ya rabu da ita gaskiya zai sha wahala.
Tam.
Tabbas ne duk wanda ita, saboda in ka tafi wani kewaye kewaye za ka sha wahala.
Ƙwarai.
To yayin da ka saurayi, hadisin Bukhari ne ya rawaito shi afwan.
Mm.
Yayin da mutum saurayi ya je wajen budurwa, kaji ita ma ta ɗau hanyar lange-lange. Tunda yanzu ko gashi a cikin irin program ɗinmu da muke yi na soyayya nan ko da aka yi na kwanakin baya, akwai wanda shi ma irin wannan.
Mm. Mm.
Yarinyar ya je ta dinga masa ƙarya, ta dinga masa ƙarya, ta ƙi haɗa shi da iyayensa. Ni ina tunanin shi wannan da ya ce labarin ai aka ce bai yi bincike ba, ya me yasa bai je wajen iyayenta ba, wai ta ce mai ai ta aje ƙa'idar ita ba za ta, an ce ta zaɓa aure ko karatu, sai ta zaɓi karatu.
Tabbas. Mm. Ƙwarai.
To kuma yanzu kar ta je da saurayi. To kai me yasa kake zuwa? Ni na ƙalubalance su haka.
Mm.
Ya za a yi yarinya in dai ta gaya ma a gidansu babanta ya tatsiye ta, ya ce ki zaɓi ɗaya, aure zaki ko karatu, sai ta ce karatu ko?
Mm. Mm.
To shine ta ce wai saboda wannan ƙa'idar da ta yi da babanta yasa ba za ta kai ka ba. To kai kuma wane irin mutum ne sai ka zo ka zauna ka
Sai ka ce mata ai ba lokaci ɗaya za a yi auren ba, za ka iya jira har sai lokacin da ta gama makarantar sannan a yi auren, amma dai iyayenta su dai san da shi, su san yana zuwa gurinta.
Mm, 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 mm. San kana yi.
Ko da wani ya zo da magana lokacin da ta kusa ƙare karatu, to an san fa da maganarsa.
Shi ne. Kin san wannan abun ma in kika duba irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a cakwakiya na ƙarairayin da ake yi, duk kai ma da naka na ƙasan.
Mm.
Duk lokacin da mai ƙarya ya maka wata ƙarya, ɗan rabu da shi, a je ƙaryar tasa ɗan kewaya baya ka ɗan yi wani bincike na daban.
Tabbas.
Ka ɗan yi bincike ka tsaya iya tunaninsa ka ɗan noƙe ƙwaƙwalwarka ta yi knock.
Na'am.
A'a, ɗan yi kewaye kai bincike.
Mm.
Ka gane? Yarinya ce ta kai ta haɗa ka da mahaifinta, ta haɗa ka da mahaifinta ta ƙi. To ajiye ta a gefe. Ba dai ta taɓa faɗa ma wani abu ba ko kuma ana zance za ka ɗau wata gaɓa, ka bi wannan gaɓar ka je ka kewaya kai ka nemi mahaifinta kun zauna da shi. Dole ƙarya za ta rushe. Na taɓa jin wani labari duk da almara ne, ita in zai zo sai ta zo gidan ƙawarta ta ce nan ne gidansu. Haka dai irin wannan soyayyar irin ta titi, ai soyayya ce ta titi kawai ka dinga zuwa soyayya wai iyayenta ba su san kana yi ba.
To fa.
In aka zo aka ce an zaɓa mata miji ka zo kai ta kumfan baki kana an mata auren dole.
Gaskiya ne.
A'a, kai ka je kai wahalar da kanka, kai ka yaudari kanka.
Tabbas. Ka yaudari kanka. Mm.
Ƙa'idar aure sai an tambayi mahaifi. Amma yanzu ki duba yanzu zancen mu yanda ya koma a waje sai a kai ƙarfe 10 a wuce 10 ana zance.
Za tabbas, tabbas.
Haba dan Allah ba dole.
To me ake cewa? Ka san a wannan dole ma ƙarya za ta shiga duk inda aka wuce awa 2, to ka san ƙarya ce to za ta shiga a cikin wannan zancen.
Awa 2. Wallahi sai illa man rahimallah wallahi. To kin ga irin wannan
Tabbas duk wani dai abu dai a cikin wannan awa 2n dai dole za a yi a gama shi.
to zancen soyayya ne suke cewa tun ku ne 'yan soyayya mu kun ga yara ne.
Amma aka haura to a ina
Eh, ku ban san me kuke cewa ba. Tunda za ki ga an share aƙalla wani awa 3 wani in ya zo tun 7 ana ta tattaunawa, ana ta tattauna a ba da labari ai.
a'a mene suke cewa? Sai har 9 har 10, to don Allah me za ka ce mun? Ni ai in dai aka yi ka zo ƙarfe 7 aka yi 8, to in dai wannan lokaci to ai kuma ban san ma me za ka ce mun ba.
Mm, mm. Aka yi tara aka yi 10.
Zan ce bawan Allah lokaci yayi tashi ka tafi.
An ce wai a duk a nan ake ƙarar da soyayya sai a je gida a kasa kuma.
To ai shine sai an je gidan kuma gabaki ɗaya za ka ga babu wannan kula, shi yasa nan da nan za ka ga soyayya dukanta babu ta ƙare, za ka ga an daina mararin juna.
Mm. Babbar matsalar Nana, ni yanzu a ce ni yanzu Yahaya na zo na ce kaza nake samu a kullum ban samu ba ina samun 50,000, 100,000.
Mm.
Na zo na rikirkita yarinya da iyayenta da wannan ƙaryar.
Mm.
Kin gane? Na je na kama flat ɗin gida nayi waye nayi waye na kashe kuɗi.
Mm.
Duk na gama abubuwa na, na ce gidana ne.
Mm.
Ai ba bincike ake su ce na waye ba. Na kama haya na shekara ɗaya ko biyu.
Mm.
Na yi duk na gama sai da ta zo ta fara ganowa.
Mm.
Tun a yanda aka yi wayoyin 'yan bashi yake fara ta fara ganowa kai Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan.
Ta. Ta. Daga komai yana ja baya, duk wannan daɗin da take ci ya daina kawowa.
Ta ga ko to ya to mutumin ka ana nan ta ga 'yan haya sun leƙo sun ce kuɗin haya, ta ce dama ba gidanka ba ne?
To.
A nan zai ce dalla kin min shiru, to shi saɓani ya ta shiga.
To daga nan fa wuta za ta yi ta ruruwa.
A nan to ai ta tayi nan kuma abin da yake ba yake sake samu ƙarya yake nan ma.
Tabbas.
Ya ce ya samu 50,000, 100,000, ashe bai wuce 5,000 ba. Ta gano wannan ɗan ƙwan da suke ci da waye ta gano.
Tabbas. Kuma irin shi kaga lokacin tun ana waje zai zauna ya takura kanshi ko da ba shi ne in tana son abu.
Kome in dai tana son abu.
In na 100,000 ne sai ya yi mata.
In waya ta ce Samsung kaza, iPhone kaza, ta sai ya yi ƙuru ko me ya siyar ya kai.
Zai kawo mata.
Amma yayin da aka shigo gidan ya san abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi ya sa shi duk abin da ba a gina shi ba don Allah, wallahi kana nan ko ba daɗe ko ba jima kuna nan wallahi sai kun ga ya ruhe rib.
Tabbas. Tabbas.
Wallahi duk abin da ba a gina shi ba don Allah ana nan sai dai a ga wallahi ya ruhe rib.
Allah ƙwarai da gaske.
Allah ya raba mu da irin wannan soyayya.
Amin.
Allah ka kiyashe mu da irin wannan soyayya. Allah masu yin irin wannan soyayya ta ƙarya ta aje a yaudari yarinya, Allah ka yaye musu.
Amin.
Allah ka yaye musu. Don wannan irin ba soyayya ba ce ba.
Amin.
Allah ka tsare ƙannenmu, Allah ka tsare yayyenmu, Allah ka tsare ɗayyiba wannan zuri'anmu ɗayyiba wadda za ta zo.
Mm. Mm.
Don irin wannan abu yana ta faruwa tun a wannan zamanin.
Gaskiya.
Ya kamata mu ma 'yan unguwa mu dinga yin nasiha ko a masallaci ne wani ya tashi ya dinga yi wa samari nasiha da sauran mutane da iyayen ma.
Mm.
A ce in fa ɗaya mutum ya zo wajen ƴarku ku tsaya ku yi bincike.
Mm.
Kamar yadda annabi ya ce, annabi yake faɗa, a bashi mai addini, a bata mai addini. Wani kuka yarda da addininsa ku bashi.
Mm. Tabbas.
An gane? To duk irin wannan in muna ɗan yi insha Allahu za a rage wasu abubuwa. Mu rarrage wahalhalu na kayan kicin ɗin nan da kayan lefe duk mu rarrage wa kanmu. Duk abubuwa ne da muke wahal da kanmu. Mazan na son auren, matan na son auren. To kuma mun zo yanzu gashi hatta kai yanzu mu da kanmu mun yarda cewa aure ya fi zina tsada. Ya za a yi muyi wannan kuskuren? Tabbas wannan kuskuren da jama'a suka yi wallahi tallahi ya jefa al'umma ta ci baya sosai. Dan yanzu gashi nan a 500, a 1,000 mutum zai je izina yanda yake so a inda yake so a garin nan. Amma a naira 100,000 yanzu ya nemi ya aure sai ya sha wahala. Ko za akwai za a sauran auren naira dubu goma?
So Allah ya sa mu ina.
Akwai da za a samu auren 10,000, amma yanzu mutum sai izina da sau 10 da 10,000.
To Allah ya sa mu dace.
To ka tsaye dai. Allah ya sa mu dace dai.
A'a, ci gaba.
A'a, tunda na ga ana hararata lokaci yayi kenan.
So Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen wa'innan ibtila'ai da suke faruwa a wannan lokaci, ya yi mana maganin su. So a madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai ɗan uwa abokin aiki da muka kasance da shi.
To masu kallon mu assalamu alaikum.
So sai ni Khadija Ahmad Tahir a madadin Ahmad Murtala Ibrahim.